Akwai wani mai tambaya? Eh, akwai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yaya za mu kauce wa bada sufa ma Ubangiji idan muka yi amfani da Kur'ani? Kamar misali hannun Ubangiji, hannunsa na dama, kuma akwai bayanai da ake cewa ranar kiyama, wato a ranar ƙarshe, kowa da kowa zai ga Allah. To ta yaya za mu kauce ma zargin da suke yi idan muka yi amfani da hujjoji da suke cikin Kur'ani? Ɗan uwa ya yi tambaya akan ya za mu tunkari masu ba da sufa ma Ubangiji, masu fahimtar. To gashi Musulunci bai yarda da hakan ba, amma kuma Alkur'ani ya ce Allah yana da hannu, akan ya ce ganin Allah sai ranar lahira. Farko mu gane ma'anan wannan kalman, wato anthropomorphism. Anthropomorphism yana nufin Allah Maɗaukaki shi da kanshi yakan zo a siffa daban-daban, kuma yakan ɗauki har siffan da kai ka sani. A misalin su, ai shi ɗan adam yakan yi tunani ne kawai akan ɗan adam irinsa, dabba kuma akan dabba. To tun da tunanin dabba akan dabba ne, to sai Ubangiji yana zuwa ma dabbobi a siffan da suke na dabbobi, kuma ko mu mutane mu girmama Allah a dabbobin. To kaga irin abubuwan da ake kirkirowa, wasu abubuwa ne da ake zaunawa a yi tunani kawai. To saboda haka Musulunci bai yarda da anthropomorphism ba ko kaɗan. To abin da suka shimfiɗa tunanin anthropomorphism a kai, akan wai shi Ubangiji yana da ɗaukaka sosai kuma yana tsarkaka sosai, yana da matsayi, saboda haka bai san matsalolin 'yan adam ba. Yanzu ina magana akan anthropomorphism na mutane ne. To mutane suna cewa yana da tsarki, yana da girma, saboda haka shi bai san cewa yadda ɗan adam yake ji in ya samu matsala ba, ko ya samu kunci ko kuma wani tsautsayi. To saboda haka Allah Maɗaukaki sai shi da kansa ya dawo ɗan adam saboda ya san abu mai kyau da mara kyau ma ɗan adam. To a tunanin kashin kai sai wasu suke yana da kyau saboda girmansa da kuma matsayinsa ba zai san matsalolin da ɗan adam yake fuskanta ba. To tun da ya zama ɗan adam zai fahimci matsalolinmu, ya gane abin da yake muna kyau da wanda baya muna kyau. To yanzu misali a ce ni ne na fara ƙirƙirar bidiyo kasir na ɗaukan hoto. To yanzu dole sai ni ma na dawo bidiyo kasir recorder kafin in gane abu mai kyau da mara kyau, bidiyo kasir recorder kenan. Kaga a'a, tunda ni ne na ƙirƙiro kuma sannan ni na ƙera shi. To kaga ba dole sai na dawo bidiyo kasir recorder in gane abin da yake masa kyau da wanda baya masa kyau ba. Abin da zan yi shine in rubuta takardar sarrafa shi. To takardar sarrafa ɗan adam shine Alkur'ani mai girma. To dangane da bidiyo sai a rubuta takardar sarrafa shi da bayani cewa in kana so ka ga bidiyo kaset sai ka tura bidiyo kaset a ciki, ka danna madannin farawa. In kana so kuma ka tsayar, ka danna madannin tsayarwa. In za ka tura gaba ka danna FW. Kar ka yi wurgi da shi, zai iya ɓaci. Kar ka bari ruwa ya taɓa, zai iya ɓaci. Kaga na rubuta takardar dokokin amfani da shi, kaga haka kuma. To mu kuma 'yan adam, Allah Maɗaukakin sarki shi halicce mu, kuma takardar sarrafa mu wanda Allah Maɗaukaki ya turo shine Alkur'ani mai girma. Abin da za a yi da wanda ba za a yi ba duk an faɗi a ciki. To duk da haka na san bayan wannan dogon bayani da na yi, wasu za su ce to amma Kur'ani ya faɗi Allah yana da hannu. Za su ce hakan ya saba da bayanin da nake yi. An ba da ansa a Suratul Shu'ara, sura na 42, aya na 11 akan
Laisa kamithlihi shay.
Ba abin da yake kama da shi, abu mai kama da Allah dai babu. Yana ji kuma yana gani, amma jinsa da ganinsa ba irin namu ba ne. Allah ya faɗi a Kur'ani walam yakun lahu kufuwan ahad a Suratul Ikhlas, sura na 112 aya na 4, ba abin da yake kama da shi. An faɗa a Suratul Shu'ara sura na 42 aya na 11, babu wani abin da zaka iya kamanta shi da Allah Maɗaukaki. To idan aka ce Allah yana da hannu, ba wai iri ɗaya da hannayenmu ba ne. Yatsu biyar da zanen layin hannu. Allah yana da hannu, eh, ya yake ba mu sani ba. Inda Allah ya yi bayanin kansa a Kur'ani da kuma hadisi mun yadda, a sauran abubuwan sai mu ce Allahu a'lam. Yana da hannu, ya yake ba mu sani ba. Yana ji, eh yana ji, ya yake ji ba mu sani ba. Yana da bukatan kunne irin namu ya ji, nashi da bambanci. Mu muna bukatan kunne ko mu sa wani abun da za mu ji. Allah Maɗaukaki yana jin komai amma ba jinsa irin namu ba. To shi sa shi san baya cikin tsarin anthropomorphism. A wasu addinan, kamar yadda yake na mutane anthropomorphism, shi Allah yakan zama kamar mutum ne a wasu addinan, kamar Kiristanci da kuma addinin Hindu. Yana buƙatan cin abinci, yana buƙatan yi bacci. Allah ya faɗi a Suratul An'am sura na 6 aya na 14, shi yake ciyar da kowa, baya buƙatan cin abinci. Amma duk sauran allolin addinai suna buƙatan bacci. Allah ya faɗi a Suratul Baqara sura na 2 aya na 255 a Ayatul Kursi.
Allahu la ilaha hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
Allah baya da ƙarshe, Allah Maɗaukaki baya buƙatan hutawa kuma baya buƙatan bacci, kuma gyangyaɗi baya riskansa. To in ka lura da kyau akwai bambance-bambance da dama mahalicci da halittu. To in Allah ya ce yana da hannu, eh yana da shi, ya yake Allahu a'lam. Kuma mu ba mu kamanta shi da magana anthropomorphism. Abin da muke faɗi shine a rayuwar da muke a wannan duniya, a yadda muke ba za mu ga Allah a rayu ba. Amma kuma a ranar lahira, wato rayuwar ƙarshe, za mu ga Allah.
To akwai hadisin da ya bayani cewa a ranar kiyama in aka je lahira, in Allah ya kaddara muka samu muka shiga aljanna, wanda ya samu rabon shiga aljanna zai ga fiskan Allah Maɗaukaki. Idan aka ce yana da fiska, ba lalle ba ne irin namu hanci, ido da leɓe. To in nace Allah yana da hannu, eh, yana da hannu. Ya yake? Allahu a'lam. To imanin musulunci baya kama da sauran imanin wasu addinai. To bambancin yana da yawa saboda shi mahaliccinmu yana da bambance-bambance sama da mu. Ina gani na amsa tambayan.